To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu sha'awar kallon damben ma kansu da ma masu gidajen dambe. Kai, wannan shiri namu yana tattaunawa har da waɗanda suka shuɗe a wannan harka ta dambe. A wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 22 ga watan tara shekara ta 2023, muna tare da Shegun na Jafaru Kura. Shegun na Jafaru Kura ɗan dambe ne daga ɓangaren kudu. Gashi ya faɗo wannan fili namu na Mu Tattauna. Shegun, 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 daga jin wannan suna kamar ya kama da sunan Yarabawa, haka ne?
Haka ne.
Shegun Bahaushe ne ko Bayarabe?
To, salamu alaikum. Magana ta gaskiya, Shegun ɗan Yarbawa ne, ba Bahaushe ba ne, Bayarabe ne.
Shegun ɗan Yarbawa ne. A daman Yarbawa suna dambe?
Yarbawa suna dambe, don ni ma ire-iren su ma na gani na ce to ai ga 'yan uwanmu nan, bari ni ma in shiga.
Eh, Shegun, akwai Yarbawa a Ibadan, akwai Yarbawa a Lagos, akwai Yarbawa a Oyo. Shegun Bayaraben ina ne?
Gaskiya, magana ta gaskiya, Shegun Bayaraben Lagos ne, amma muna da ƙauye. Amma ni a asali na a Lagos aka haife ni, kuma a Lagos na taso na fara dambe.
A Lagos.
A Lagos.
Shegun, shekarar Shegun nawa da haihuwa a duniya?
Gaskiya Shegun zai kai shekara 27 zuwa da 8.
Shekara 25 zuwa 7 zuwa da 8. To, Shegun, a wannan shekaru, shekarar ka nawa da fara dambe?
To, gaskiya zan kai a matsayin ko irin shekara 17 zuwa da 8 haka. Ko 17 zuwa 18 ina dambe.
Kana dambe.
Tun gidan Alin Wata na fara.
Eh, wato a wani kusan kana ɗan shekara 10 kenan, ko 12 ko 11 ka fara dambe.
Haka ne, don ina da ƙuruciya na sosai ko lokacin da na fara dambe. Ina ɗan gaskiya Matashi na.
matashi, yaro, yaro. Shegun, a harkar dambe akwai uwa, akwai uba. Menene ya fara baka sha'awa ma ka shigo harkar dambe karanka ta kaf?
To, ni dai a Mile 12 lokacin ina cikin kasuwa tsallake, ka san shi Mile 12 lokacin gidan Alin Wata a tsallaken titi ake dambe. To ni ina cikin kasuwan albasa, mun ɗan taso za mu je mu yi wanka da yamma. Kawai sai na ji kiɗa gangan gangan gangan. Sai wani aboki na, Allah sarki Chinedu, sai na ce mai, a to ai na ji kiɗa na tashi a can, mu je mu leƙa mu ga me ake yi. To muna tsallaka titi, to muna yara, sai aka bar mu muka shiga. Ina shiga sai na ga maza ne, kowa ya tuɓe sun naɗa hannu. Wasu suna dambe, wasu ana liƙa musu sababbin kuɗi, wasu suna dambe, wasu suna kisa, ana waƙa, ana ɗan kallo suna kuwa, abun da ya ba da citta, ya ba da armashi, irin armashin nan. To na ce to ni ma bari gobe ƙila na zo na tuɓe.
To da ka shigo damben nan kaga ana wani liƙin kuɗi ne ko kuma dai kawai ganin ana sumarwa ne kawai ka ji ka sha'awa?
To, ka san kurciya, ba abun da kurciya baya sawa. Na ga ana sumarwa, amma ta sumarwa ne, ka san kowa mutum zai ji tsoro. Sai na ga kawai ana liƙa sababbin kuɗi, kowa ya buga za a liƙa mai. A ce to wannan ai lafiya lau kenan. Ana liƙa sababbi.
Wato liƙin sababbin kuɗi ya sa ka shiga harkar dambe kenan.
Kuruciya dai. Da ka san kuruciya ba abun da bai sawa. Amma kuma komai dai ana yi don kuɗi ne. Komai ana yi don kuɗi ne, don sana'a, sallah ma don lada ake yi, ko ba haka ba?
Shegun, lokacin da ka shiga harkar dambe, ai na san a wannan shekaru ƙila baka jin Hausa, ko kana jin Hausa?
Eh, maganan gaskiya ba na jin Hausa, eh dai irin kaɗan kaɗan.
To ai dambe al'adar Bahaushe ce, da ka shigo ka ji ana gangan gangan, ka ce ka ji ana gangan gangan. Kuma gangan gangan ɗin nan kaman yawancin Hausa aka san suna yin ta. Me yasa ka zo har ka ji sha'awa kai a matsayinka na Bayarabe?
To, abin da ya sa ko da na shigo ana wannan kiɗan, sai na ga ana nuna min wani can, wancan ai Bayarabe ne, Bahagon Mada, a wancan ai Bayarabe ne, Sikeli. Ɗan Samaila Shagon Alabo, shi ma lokacin yana ɗan matashi ne, amma ya fi ni. Ni ma haka aka nuna mishi, a to ai shi ma Bayarabe ne. To na ce ai akwai 'yan uwana a ciki kenan.
Kawai sai ka faɗa.
Ni ma sai na faɗa na fara damben.
Kamar yadda da akwai harkar dambe, akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. Me ya baka sha'awa ka faɗa cikin kudu har ka zama shegun na Jafar Kura?
Eh, maganan gaskiya, ka san kowa in dai namiji ne kai, in dai ba wai lusari ba ne, ba za ka so ka fito a cikin rago ba, za ka so ka fito cikin jarumai. Don ko da na shiga gidan damben sai in ga a bini bini kudawa da su sumar da mutum, sai kuma a zuwa ceci mutum a hannunsu. A taƙaice dai kamar nan dai jarumai suke. To ka gani ma ai sai na so in fito cikin jarumai, zama jarumin jarumai.
Shegun, an ka zama shagon Jafar Kura. Lokacin da kake dambe, Jafari na da rai ne ko kuma dai ya rasu?
Eh, gaskiya don ko lokacin da na fara dambe Jafaru ya rasu. Ko da na fara dambe, sunan da ake ce wanda na fara ana ɗauko kiɗan Shagon Mada ina hawa, amma ba mai gidana ba ne, sai Wale Bahago Ɗan Fanda na gan shi. Eh, na zama shagon shi. Yana kai ni gari gari irin su Kaduna, su Kano, Abuja, ina ne. To bayan wannan, to akwai lokacin da na daina yawo da mai gidana. Sai na zo nan Abuja, lokacin can ana dambe tsohon area. To ranan na yi dambe huɗu. Na yi dambe da Bago Balangada. Na yi dambe da Abba Shagon Shamsun. Na yi dambe da Ɗan Aliyu Dogo Ɗan Munza ya fito ana kiɗansa. Na zo na ce sai an yi kawai a shafa. A shafa kawai ya ce kai, wanga ya dai a canza mai kiɗa. Tun ranan kawai na je na ce mu sa maza wa hannun shegun na Jafaru Kura.
An ga in kana an ane maka wannan kiɗan har wani tako kake kana buga kafa, kiɗan yana ma daɗi kenan.
Gaskiya kiɗin yana mun daɗi.
Lokacin da kake shagon Wali Bahagon Ɗan Fana, da aka koma da kai shegun na Jafar Kura, ka ji ka fi son kiɗan ne ko kuma dai da ka ji kai ba daɗi gwamma a mai da kai?
Gaskiya na fi son kiɗan kuma na fi zuciya ko da aka canza mun suna.
Shi da ka koma na Jafar Kura.
Na Jafaru Kura, saboda kai ɗan ko labarin Jafaru kai ka ji gaskiya ka san jarumi ne.
Lokacin da kana dambe, da ka fara dambe, kai sa'an su waye a harkar dambe wanda har yanzu suna dambe?
Kamar sa su waye a harkar dambe wanda yanzu suna dambe? To sai dai in tuna kamar dai Allah sarki rayuwa, wasu ba su da lafiya, wasu sun rasu. Ire-iren su Buhun Yaƙi, su Matawallen Kwarkwada, Allah ya ji kai musulmi. Su akwai wani yaro ana ce mai Ɗan Husaini Shagon Alabo. Ire-iren su, sai abokan damben mu wasu ma yanzu ban gani su, Bahagon Sunusi Ɗan Hauta, su Ali Ɗaɗi Bahagon Oro, su wani yaro ana ce mai Bahagon Musan Kaduna, su Mai Buta, su Stone Cold, su Ejigala, su kai na gaya ma ire-iren su gaskiya yanzu babu wasu gaskiya.
Misali shegun, kwanaki akwai takaddama da ake akan shigar dambenka da Garkuwan Cindo. Wai da kai da Garkuwan Cindo ya riga fara dambe?
Gaskiya ba zan ƙarya ba, kuma ni ko lokacin da nake dambe, lokacin da na haɗu da Garkuwan Cindo, na gama yawo da mai gidana, ya gama yawo da ni, na ware na koma Lagos, na ce zan ɗan hori kaina ni ma in hori kaina. A lokacin muna Akanimodo, sai ga Cindo ya zo da su Garkuwan Cindo, Sumolin Makaɗa, sai gurmaɗoɗi dai suka zo lokacin Garkuwan Cindo. Kuma ko da ya zo gaskiya da damben shi, saboda a lokacin manyanmu ba sa son dambe da shi. Lokacin gaskiya bai son mu yi dambe. In muka yi dambe da shi, a shekara sau ɗaya muke dambe, yana gama yawo na koma sannan zai ƙara ban dambe. A ya zo ya zama ma muka zama ma kaman Abokanai ma yanzu. Don duniya ta san da haka. Amma Garkuwan Cindo gaskiya ba zan ce na riga shi fara dambe ba ko kuma ya riga ni ba, amma ko da ya zo Lagos, aka kawo shi Lagos a gabanmu ne, kuma ko lokacin gaskiya na gama sanin arewa, na daɗe na dambe.
Lokacin da ka fara fitowa arewa a harkar dambe, ina ka fara zuwa?
Gaskiya garin da na fara zuwa, aka fara zuwa da ni, Kaduna ne.
Kaduna.
Kaduna lokacin ana dambe yan wake, Ngoma Hazu, Allah ya ji kansu, Shagon Jarmai, su Gaba da Maye, su Dogon Jahoru, su Shagon Mada, su ne su Dogon Auta Isu, su ne ke lokaci a kudu. Sai kuma arewa kama a ce masu marigayin Bahagon Musa, su Sani Gidan Kande yana dambe lokacin, su Asan Tupac, su Oro, matasa matasa, an daɗe fa, an jima sosai.
Nan ne ka fara, Kaduna ka fara zuwa kenan?
Kaduna na fara zuwa.
Misali Shegun, idan muka ce a wannan dambe kuma ka yi yawo, Kaduna ka fara zuwa, kuma ka zaga wurare daban-daban. Bara mu fara da Kaduna. Lokacin da ka fara fitowa arewa. Da ka fito arewa ka zo Kaduna, wa ka fara karo da shi a dambe?
To lokacin da na fara zuwa Kaduna, ina matashi, ina yaro, gaskiya yara na fara haɗuwa da su masu zafi hagu-hagu.
To su waye?
Gaskiya yanzu babu su fa, don wasu ma ba za ka iya gane su ba. A ce ma Bahagon Sunusi ɗan Auta, Ali Ɗaɗi, Bahagon Woro, sai Bahagon Garkuwa. Don ni a jikinsu ma na koyi dambe wannan ukun nan. Su suka koya mu ma yanda ake dambe da hagu, saboda da su na yi ta damben, na yi ta dambe hagun ma har na iya. Su na fara karo da su gaskiya.
Lokacin da kake dambe ka ce sha'awar kuɗi ka gana liƙi ta sa ka shiga harkar dambe. Lokacin da aka fara sumar da kai a harkar dambe, baka ji cewa kai sha'awar ta kuɗi ko dai in yi ritaya ne?
Ai ba zan ɓoye ma ba. Wani lokacin da aka fara sumar da ni a dambe, to
Lokacin a duniya ka taɓa suma ko baka taɓa suma ba?
Gaskiya a duniya ban taɓa suma ba, don ko da aka farfaɗo da ni, ba zan ɓoye ma ba, abin da yake raina ne ta ya za a yi na rama. Ta ya za a yi na rama wannan sumarwan da aka mun. Shine kuma rayuwa na ba taɓa sumar da ni ba. Kuma ban ji wai ko da wai in bar damben ko da na sanin shigowa damben, a'a. Ji na yi ta ya za a yi nima na rama.
A ina aka sumar da kai?
Gaskiya a inda aka fara sumar da ni bai wuce kaman in ce ma ina ne ma, ai kaman anya ba garin nan ba ne.
Nan Abuja ko Maraba?
Nan Abuja Maraba. A nan ne.
Nan ne aka fara sumar da kai?
Gaskiya ne.
Da sai dai ka faɗi ka tashi ko kuma dai ya?
Gaskiya sai dai a buge ni in zauna ko in kai noshin in dafa, don ni gaskiya ba wai yabon kai jahilci ne. Allah ya ɗan ban wayon dambe gaskiya. Da wuya mutum ya yi noshin ya sumar da ni. Amma a nan Abuja ne aka fara mun kisan da sai a Alaba.
Eh, Alaba.
Alaba ne.
Waye sumar da kai?
Sardauna. Kuma ni ma ranan gaskiya kamar na nuna Allah dole ne. Na yi dambe uku na yi. Na samu mahaukatan kuɗi, na samu kuɗi damben safe ana yajin aiki. Sai ranan Allah ya ji kan Bahagon Musa, shi Sardaunan baya son dambe da ni lokacin. Baya son mai dambe. Sai in je in kama shi in koma cikin riga ya ƙi, in kama shi ya ƙi, in koma cikin riga da an ɗauki kiɗan shi in kama shi ya ƙi, in je in sa riga na can aka ƙara ɗauka kiɗan shi na ƙarshe. Sai na je ina zuwa na ce kai ya haka ne malalaci me, kuma na yi dambe uku fa duk mara na cike yake da kuɗi. Amma saboda ban gode wa Allah ba, kawai Zalama.
Zalama kenan. Eh, kana so ka ƙara kuɗin ne?
Ina son ƙara dambe saboda lokacin gaskiya damben ne a jikina. Kawai su marigayi Autan Bagaye, su Bahagon Musa, su Shamsun, sai suka fara zagin shi, ɗan malalata, ɗan shegiya, me me, wannan yaron ya yi dambe ya gaji, ba ka iya dambe da shi, ɗan shegiya. Suka mai zagin duniyan nan, suka ce kai, ka san irin wannan abun dole ya sa mutum zuciya. Kawai sai ya ga kai wannan zagin ya yi yawa, kawai ya ɗore, na tuɓe riga na, na cika hannu. Kaman wasa, ni dai na san mun yi amarya da shi. Sauran wallahi ban sani ba. Kawai abin da na sani dai.
Ka ji ana ɗaga shi.
Amma ka ji sanda ake ɗaga shi ɗin ko baka ji ba?
Ban ma ji a ɗaga shi ba ma, ni dai na ga da na farfaɗo ma na ga wasu an kawo musu fuga, sai suka mun bismillah. Sai na yi ludayi ɗaya. Sai na maida musu kayansu. Da na maida musu kayansu, na je ɗaki, na je na kwanta. Dan ban safe ne. Na je na kwanta, sai na tashi na je zan yi wanka in shiga damben yamma. A na tuɓe riga na, na tuɓe wando na, na tuɓe boxer na, na ga kuɗaɗe. A gaba na ya faɗi. Na ce wannan kuɗin waye, waye na kwashe wa kuɗi yau? A ta ya kuɗin nan suka zo? Kawai can sai na ji kamar zafi zafi a bakina. Sai na taɓa bakina. Ina taɓa bakina sai na ji zafi. A sai to na yi dambe kenan. Na shirya kuɗin, na shirya kuɗin, na fito, na ga ba wanda ya tambaye ni kuɗi. A ina ta zuwa wajen damben in yi shiru.
Ko wani zai ce
ko wani zai ce na kuɗi na. Ni ma na yi shiru, ban ce ga kuɗi ba. Wani bai ce Na ma manta, ni ban ma san kuɗi na ba ne.
Ka ma manta naka ne kenan. Allah shigo.
Allah, ban ma sani ba, ban ma Wallahi saboda gaskiya Allah.
Saboda tsabar suma. To lokacin da ka suma, lokacin ana kiɗa ne ko kuma dai gidan shiru yake?
Ana kiɗa. Kuma na baka labari, da na je sai na je na sai kaya. Sai na sa, sai na shiga gida dambe damben yamma. A na ga ana sai da hoto, na kawo gari ana mun kuwa. Ana sai da hoto, ana ɗaga hoto. Sai na ga a to me na yi? Ya an kan loke mun wannan abun ne. Kawai sai na kira mai hoton. Ina kira mai hoto, na anso hoton, sai na ganni kai gaskiya A mimmiƙe.
Aka flat a ƙasa.
Na miƙe, na sandare ɗan bara uban nan kai. Na ji kamar me autan ɗan Bunza ya yi tsalle zai tsallaka ni, yana yaro shi ma. Kaman abun sai na ga kamar lokacin kasan bai gama diga ba sai aka ɗauka. To ni tunani na a ruwan ciki na ma ya diga.
To misali Shegu, lokacin da aka sumar da kai, ka ji wani gwai ne a sama ko kuma dai ka ji ma baka ma san, kawai ka ji ka kamar a mace ne?
Gaskiya ai
Ko kuma ka ji kana jin kiɗa a sama ko kuma a ƙarƙashin ƙasa kake jin kiɗa?
Kai, gaskiya Malam Aliyu, ba zan ɓoye ma ba, ni kawai shiru na ji.
Shiru.
Wallahi shiru na ji.
Kaman ka mutu?
Ai lahira na, ai sumarwa kamar kanin lahira ne. Don uwan lahira ne. An sumar da mutum, kaga ana ƙoƙarin ceto ran shi. To ya tafi kenan.
Lokacin da aka ɗaga ka ana so ka dawo. Duk a lokacin baka san abin da ake ba, baka farfaɗo ba?
Ban san abin da aka yi ba. Wallahi ban farfaɗo ba. Dan ni kawai ji na, kawai na ganni a zaune ne ba riga.
Wajen mai fura.
Eh, wasu ƴan kallon mu ne, irin an tashi dan nan, irin ana hira, kawai na gani a zaune, ni ban ma san ta ya aka hito da ni daga tsakiyar hili ba. Kawai na ga mai hura ne ta kawo musu hura, suka yi mun bismillah, na yi ludayi ɗaya. To ludayi ɗayan nan da na yi ma shine ma ya ɗan bani ɗan Eh, kuzarin da na ɗan samu ma na yi motsi, amma ba haka ba gaskiya na kasu.
Relief. To misali Shegun, a wannan dambe an sumar da kai, kuma suma wannan kana cikin suma da ka baka manta da ita, ko kuma akwai wacce aka maka wacce ta wuce wannan?
Kai, akwai.
To wace ce kuma?
Gaskiya akwai.
Wacce tafi waccan, wacce har ka manta kuɗi a jikinka?
Eh, amma shi wannan ban yi mantuwa sosai ba, amma tafin wannan.
To wacce ce?
A nan garin wani damben ƙasa ne.
Eh, kai da waye?
Ni lokacin Garkuwan Cindo na ga a baya ban dambe, baya ban dambe. To ka san shi in Allah ya ɗaukaka mutum, to kowaye ne ya shigo gaban shi baya yi.
Sai ya kau da shi.
Lokacin da ya ci mota a Kaduna, ya ci mota a Kano, to an sa mota na biyun kenan. Sai aka sa damben ƙasa a garin nan, Maraban Yaya. Muna zuwa muka taka dambe, ni tunani nake kaman da ne. Ni ban san irin shiri Eh, shiri ma ya ƙara fin irin na da.
Ya fara ƙarfi ba.
Damben komai ya fi na da. Abin da na sani, na san na yi tsalle biyu, kuma na san na yi dafa, amma sauran kawai gani na yana so a mun allura allura. Na ta
Baka san ma abin da ke faruwa ba kenan.
Wallahi likita kawai na gani na ƙoƙarin tsira mu allura.
Duwawu.
Eh, ina bari mana kai.
Misali Shegu, wato kaka suke nan.
Gaskiya na kasu.
Allah Shegu.
Allah. Amma ni ma na buge mutum na karya mai haɓa.
Allah.
Allah, na buge mutum ya bi fitsari. Na buge mutum an daɗe ana neman ransa, don ko duniya za su gani su iri su ɗan Ali su a
To misali Misali Shegun, dambe harka ce ta neman asiri. Kai kuma an ga kai ba Bahaushe ba. Ina kake tafiya neman biɗa?
A ni ba zan ɓoye ma ba. Gaskiya ni ko da na nemi asiri, lokacin da nake neman asiri na, gaskiya a lokacin wallahi ina shiga malamai kuma ana mana roƙon Allah iya gwargwado. Amma akwai lokacin da muka dawo Kano, Bahagon Sani Kurna yake faɗuwa, kaga nan ina da malami a kwana huɗu, ina da malamin a Lagos, ina da malami a Kaduna, kai a Katsina ma ba inda ban da malami, kuma ina shiga kuma iya gwargwado gaskiya. Dan ni kai ka sani komai lokaci ne, mu in aka ce ma ka ki faɗuwa ma, ka ki faɗuwa wallahi dan ba mu zo ba. Don ko za ka fara bige ni wallahi ka faɗi. In dai mun yi dambe biyu zuwa uku ƙarya kake.
Shegun, ana ce maka ɓata gwani. Me yasa ake ce maka ɓata gwani?
Eh, ba wai ɓata gwani ba ne, gwanin ne. Abin da yasa ake ce min ɓata gwani, ire-iren 'yan tashen nan, wani ya ka ji an ce mutum shege ne. In dai za mu yi dambe biyu uku, bai zai yi marmarin komawa ba. Shine za ka ji yana cewa ka wannan ɓata gwani ne, 'yan kallo su dinga ɓata gwani ne, ko kuma irin suna ji da mutumin su ya ki faɗuwa, sai Allah ya turo ni gaskiya sai ka faɗi, shikenan kawai suka canfa ni wai ɓata gwani.
Misali Shegun, na san ita wannan harka ta dambe kamar yadda kowa ya sani. Na ce maka harka ce ta malamai. Kuma kai wa ya fara nuna maka ma inda zaka tafi hanyar gidan malam?
Gaskiya Allah
Bayan kai na san baka saba da wannan harka din ba, harka ce ta Bahaushe.
Gaskiya ne, wani tsoho ne a garin Lagos ana ce mai Baba Ɗan Sidi, baƙin baƙude ne, akan kudu sai dai a yanka shi. Wallahi shi ne ya fara shigar da ni wajen.
Yana nan dare ko ya rasu?
Yana nan da rai, dan yanzu haka ma yana Lagos, yana Mile 12. Baba Ɗan Sidi baƙin baƙude ne, shi ya fara shigar da ni wajen yadda ake sanin malamai, ake ba su kuɗi, a baka rubutu, a yi ma addu'a, a baka layu, a baka guru, haɗa mara ma abubuwa da iskoke wasu ma da bari lokaci ne. Shi ne ya fara haɗa ni da malamai, har ni ma na fara gani kai fara nima in fara shiga da kaina. Shi yasa za ga ko lokacin da nake ɗan mun ƙarfi na, duk wani gwani gaskiya baya son dambe da ni. Wallahi baya so, kuma wallahi baya so.
An ce 'yan dambe wasu suna kauce hanya. Shegun ma yana kaucewa?
A Shegun bai kauce hanya ba, shi yasa ma yanzu na riƙe.
Ana ɗan sauka shoulder kaɗan ko?
A yanzu ma ni gaba ɗaya ma na riƙe Allah da Annabi Muhammadu.
To da fa.
Da ni gaskiya da na ɗan nema asiri amma ban A ban kauce hanya ba gaskiya.
An ɗan sauka shoulder ko?
Amma an nemo, ka san roƙon Allah ba abun da yake sama.
Roƙon Allah ba ƙarya ba ne.
Ba abun da yake sama da roƙon Allah. Gaskiya na yi roƙon Allah iya roƙon Allah.
Sawa kake ai ma ko kai kake da kanka?
Gaskiya ana yi mun ne. Na malamai ke yi mun. Idan mu shiga malamai a kai mu wani zubin ma mu ma muka fara sanin hanya, amma sai mun je an kai mu ba, wani zan yi dambe da wani, malam a taya mu da roƙon Allah, ga abin sadaka a ba mu wannan, a ce kai ma ka gwada ka yi haka.
Shegun, ana ganin cewa da yawa dambe idan sun je wajen malam, in ya ce musu ga abin da za su yi, sai su zo su ba za su yi wannan abin 100% ba, sai su kauce hanya. Wasu kuma abin da malam ya ce musu, duk abin da malam ya ce musu ba sa ƙetare hanya. Kai ka saba samun irin wannan matsalar, malam ya ce maka kai abu kai, ko kuma ya ce maka kai abu ka ƙi?
A ban taɓa samu ba, saboda gaskiya in mutum ya samu irin wannan matsalan za a ga ƙarshen shi ko ya haukace ko dai ya lalace ko wani abu ya same shi. Ni in dai aka bani malami ya ce ga inda za ka bi, ni ma nan nake.
Haka ne. Shegun, mun yi batu kan sumarwa. Abin da ya sa an sumar da kai, ka faɗi wanda aka sumar da kai a Lagos, kuma ka faɗi wanda aka sumar da kai a nan, har baka tashi tuna ba sai sanda kaga an yi maka allura. Eh. To Shegun, bara mu tafi, kai kuma wace sumarwa ka taɓa yi wanda ita ma kana tuna ta har yanzu?
To ni sumarwan da na yi wanda ina tunawa ba su ƙirgu ba, amma na riƙe ɗan kaɗan a ciki.
To.
Don wani lokaci Jirgi Bahago Ina tashi ina da ƙoƙonsa a wuya me dan ni tun ina yaro ma ya taɓa buge mai gidana a Kano. A kuka sanda ya sa na yi.
Waye mai gidanka?
Bahago ɗan Fanda.
Wale.
Minista Wale ba shine. Dan a kuka na taɓa yi na ce wannan Allah ya dace na buge shi. Sai wata rana a my 12 Allah ya sa ya ban dambe. Yana motsowa ɗan ba yana motsowa na tare shi a baki. Ya yi kwanciyarsa sanda aka ɗaga shi. Shine an yanzu na tuna kuma dai kuma Dogo ɗan Bara shi ma ya takura su shago a bata mai su wannan ya takura yan uwanmu, shi ma na mai duka guda sanda aka ɗauke shi. Autan ɗan Munza shi ma na sumar da shi an ɗauke shi. Aliyu, shi Aliyu ma shi wannan kai wallahi sai an tausaya mai saboda gaskiya.
A ina ne Ka suma da shi wanda sai an tausaya masa?
Wanda nemo Aliyu wanda ya fi na ko ina Kaduna, wanda a stadium. Don wannan kisan gaskiya ko ni sanda ya ban tausayi wallahi. Wallahi ya ban tausayi. Caka kan shi yayi da ƙasa. Wallahi kuma bugu guda ne. Saboda damben ma da muka damben ma.
Amma wannan kisa da kai wa Aliyu, Aliyu ya taɓa buge ka ko bai taɓa buge ka ba?
Shi ma ya buge ni.
Kisan ta yi muni ko ba ta yi ba?
Sai ba ta yi muni ba.
Autan ɗan Bunza fa?
Shi ma bai taɓa muni ba.
Amma ya taɓa buge ka?
Ya buge ni.
Da kai da Aliyu wa ya fi yawan kisa? Kai ka fi yawan kisa ko kuma shi ya fi ka yawan kisa?
Na fi shi yawan kisa, don ko lokacin da ya riƙe Kaduna ma bai faɗi ba ma tun kafin a yi dambe a stadium da na mai wannan mugun kisan. Tun da ake dambe a yan wake ya ki faɗuwa yana layi, aka zo aka ɗauko ni a Abuja sanda na buge shi.
To Autan ɗan Bunza fa?
Autan ɗan Bunza shi wannan gaskiya ba zan iya ƙirga kisan da na ma Auta.
Shi ya fi yawan buge ka ko kai ka fi yawan buge shi?
Gaskiya na fi yawan buge Auta. Auta don na ga ya buge ni a tsohon area garin nan sai a Alaba sai a Kano, amma ni ko a Kano na mai kisa ya fi huɗu. A nan ma na mai kisa a tsohon area ya kai biyu, Alaba na mai kisa ya kai biyu, na bibbige shi gaskiya. Aliyu ma Katsina na bibbige shi garin shi ba wani kai wallahi duk na bibbige su.
To bara mu je kan Garkuwan Cindo. Shi Garkuwan Cindo nawa da nawa kuke da shi?
Garkuwan Cindo ko lokacin da kafin mu baro Lagos da ya zo ya fara cin mota. 3-2 muke da shi.
Waye da uku, waye da biyu?
Ni ne da uku, shi yake da biyu.
To ka buge sau uku, shi ya buge ka sau biyu?
Haka ne. Amma da muka zo arewa ya ƙara mun biyu.
Ya zama huɗu kenan ya maka? Kai kuma kana da uku. Daga wannan ukun ka ƙara masa ko ba ƙara masa ba?
Ina kama shi dambe baya ban dambe. Sai dai ya dinga mun wasan banza irin a cikin hili za ga yana nuna ƙasa ina mun wasa ko a Kano ma 'yan kallo sun sani ina kama shi zai dinga mun wasan banza. Ni ko gobe ne in yana yi na yi ba.
Shegun kai Bakude ne.
Baƙi.
Kuma Ebola ya bar dambe. Lokacin da Ebola ya bar dambe, na san ka riga Ebola shiga harkar dambe, haka ne?
Haka yake.
Ebola ya shigo dambe a gaban ku ne.
Gaskiya ne.
Amma da ya shigo ya ɗaga kudu, wanda ya zama kudu akwai gwani wanda ake shakkarsa.
Gaskiya ne.
Lokacin da ya bar dambe, ya kaji?
To, a na ji ba inda na ji kawai saboda ka
Baka ji ka kare ba kai ma kai tunda yanzu Ebola ya bar dambe, kai ma ba ka tattara ina ka ina ka ƙara gaba?
Na ai ina dai kawai dai na so dai in bar dambe dan dai kawai dai canjin sana'a ne. Amma ba wai don wani ya bari in ji shakka wai sauran abokan damben. To ashe ba namiji mu ba ni ba namiji ba kenan. A in dai za ka ji cewa wani ya bar dambe bari mu ma mu tattara kai a zo a bibbige mu ka koma ɗan daudu. Kai ba namiji ba ne.
Misali Shegun, abu na kusa da na ƙarshe. A wannan sana'a ta dambe. Na san ka samu alkhairai daban-daban. Shegun ya gida?
Gaskiya Shegun fili gare ni kuma na son tada gini. Ka san shi komai na Allah ne. In Allah bai so ka yi ba, ba za ka yi ba. In ya so ka yi za ka yi. Ina da fili kuma.
A ina kake da filin?
Eh?
A Lagos ko a nan Arewa?
A dai ƙauyen mu dai. Owo State. Lokacin da aka mun ajo biyu a Kaduna, aka mun ajo biyu a Kano. Na je gida, aka je ƙauye, na je na sai fili. Don ni ko yanzu ma da na zo garin nan, ba wai dan dambe ne ya kawo ni ba. Abuja.
Kawai dai an turo ni ne in zo wajen yayana in yi aiki. Sai Allah ya sa kuma na ɗan dawo na ɗan fara dambe, amma
Da ana tunanin ma kamar ka bar damben.
Gaskiya ne, dan na fara aikin kamfani ma. Eh, Iveco. Kawai dai aka ɗan samu akasi dai na dawo dambe. Nan kuma ina fatan kuma in Allah ya yarda wannan shekarar ma ina iya haƙura saboda da an mun ajo na a gidan nan, Allah ya sa aka mun bikina lami lafiya, zan samu da kasuwancin da zan yi.
Wato in na fahimci Shegun kenan, Shegun gab yake da ya bar wannan harka ta dambe.
Da alfarma Annabi insha Allahu.
To misali Shegun, yanzu ana ganin cewa da yawa 'yan dambe za su bar dambe ba su kama wata sana'a ba. Shegun ya kama wata dafaffiyar sana'a ne ko kuma dai shi ma Allah ya ba mu samu ne?
Shegun kasuwanci zai yi.
Wani kasuwanci Shegun zai yi?
Saboda Shegun cikin kasuwa ya tashi.
To kasuwanci, wani kasuwa kake?
Na tashi ne a kasuwar gwari tun ina ɗan yaro na.
Tumatir kenan da su tattasai da sauransu.
Su albasa, don ko shagon madama daga nan ya shigo dambe. Eh, mu ɗan kasuwa ne.
Yanzu in an ka baka aka ka samu jari, wannan harka zaka koma ko kuma dai wata zaka canja?
Zan iya koma ta saboda ita ma sana'a ce, ko kuma in canza wata. Komai na Allah ne.
To masu kallo, duk da lokaci na hararan mu, Shegun kenan muke tattaunawa da shi a wannan fage namu, wannan fili kuma na mu tattauna. A Shegun, bara mu je tambaya ta ƙarshe. Menene tambaye meye wanda kake ganin ban tambaye ka ba a wannan tattaunawa tamu, wanda kila kana so ka faɗa baka samu dama ba?
To gaskiya ba tambayan da baka mun ba. Sai dai kai wanda za ka iya tunawa ka yi mun. Kuma ni ina ma sauran 'yan damben fatan kowa dukanmu Allah ya kawo mana canjin mafi alkhairi. Shine.
Wannan sana'a Shegun sana'a ce al'ada. Wa kake tunanin zai Shegun ma yana da shago ko ba shi da shago?
A ni ina da shaguna ma yara kai.
To wa kake tunanin zai gaje ka?
Ni gaskiya ban so kowa ya gaje ni ga aikin dambe.
A'a. Kai ko ka gaji wani?
Eh, saboda ban so kowa ya gaje ni saboda eh.
Yanzu kana so idan Shegun ya bishe a dambe, dambe ta tafi kenan a ɓangaren Shegun?
Dambe bai tafi ba.
To me yasa baka son wani ya gaje ka?
To saboda dai ka in sa ɗan wani cikin.
Yanzu ga Jafaru ya rasu. Ko? Gashi kuma kai har yanzu kana amsa sunan Jafaru.
Gaskiya.
Kai ba za ka so wani in bayan ka tafi wani ya dinga cewa a dinga cewa ga shagon Shegun, ga shagon Shegun ba?
Akwai shago.
To wa kake tunanin zai gaje ka?
To akwai ɗan Shaibu. Akwai kuma akwai yara. Akwai 'yan yara gaskiya saboda
Waye a cikin waɗannan yaran wanda kake ganin shine gwani?
Cikin yaran mu na
Yaranka, yaran wanda suke shagon Shegun.
To guda ɗaya ba wai sunana yake amsawa ba, amma yaro na ne. Kuma yaron ina fatan ko Allah zai sa ya zama wani. Ko ba haka ba, Alaye.
Alaye, ai okay, Alaye shi ma yaronka ne ko?
Alaye yaro na ne. Shagon Yana Lagos, Alaye ba.
Shi Alaye na Lagos.
Shi ko da ma zan ba da kyautan kayan dambe na ma in zan ba dambe.
Shi zaka bawa?
Shi zan bawa saboda yaron jarumi ne shi ma.
To masu kallo, kamar yadda muka gaya muku, Shegun kenan na Jafaru Kura. Shegun, me zaka ce da 'yan kallo masoya wasu masu gidajenka?
To in kallo masoyan mu, ga mu nan dai ya gwargwado dai mun yi dambe, mun yi dambe, mun yi damben nan. To na ma kowa fatan alkhairi, Allah ya yi ma kowa canji na alkhairi, kuma muna addu'a mu ma Allah ya kawo mana canji na alkhairi. Kuma mun gode da irin alkhairin da ake mana, ake ma yaran mu. Kuma a zo a biya kuɗi, a biya mashin, a biya mota, a zo a gidan dambe a kalli wasa, a yi mana alkhairi, wannan ma godiya ne. Mun gode, mun gode wa Allah, kuma mun gode muku masoyan mu. Kuma ku taya mu da addu'a, Allah ya mana canji na alkhairi kawai, fatan mu kenan.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da Shegun na Jafaru Kura a wannan rana ta Juma'a. Idan lokaci ya sake ba mu dama ba wannan ba, za mu ƙara neman Shegun na Jafaru Kura domin mu ƙara ɗorawa daga inda muka tsaya, ƙila a wani fage wanda ba wannan ba. Shegun, muna godiya da wannan lokaci da kawo mu. Idan kuma wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara nemo Shegun domin ya ƙara faɗuwa wannan zaure na mu tattauna. Mun gode, Shegun.
Na gode duba. Dama na haɗu.